Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda za a yi magariba fa ya Musti kana kwance. Murmushi ya tare da miƙewa ya ce, "Sorry malamata, yau fa sai kin yi min karatun nan naki mai narkar da zuciyar mai sauraro cikin zazzaƙar muryar nan taki har na yi bacci, sannan ki canza sunan nan ki bani wani." Murmushi kawai Zara ta ce, "Hmm." Kafin ya fito daga wanka har ta tada sallar magariba. Ganin tana sallah ya sanya MD shi ma sanya jallabiya. Lokacin magrib ya gota, don ya san yanzu masallatai ma sun gama. Ya sanya shi tada sallah a kusa da ita. Zara ta riga shi gamawa, a ranta ta ce, "Insha Allahu sai na sauya ka daga sallar gidan nan." Dan ta lura ko da suka yi zaman su a gidan shi na Zaria akwai lokutan da yake sallah a gida, duk da dai ta ga yana da ƙoƙarin ibada, sai idan ya makara. Sai da suka gama sallah MD ya tuno da yaran, miƙewa ya ce, "Subhanallahi, na manta mun bar yaran nan a falo." A ruɗe Zara ta miƙe ta ce, "Sai yanzu na tuna." Ta faɗa tana nufar falo da gudu. Binta ya yi, kasancewar akwai tazara tsakanin falon da bedroom ɗin, ya sanya ba su ji irin kukan da yaran suka yi ba. Wajensu suka ƙarasa, inda suka ga fuskar Little Zara shaɓe-shaɓe da hawaye, ita da Ahmad sun haɗe waje guda suna baccin wahala. Daga gani ba ƙaramin kuka suka sha ba. Akbar ko sai tsala kuka yake har yana kakkafewa. A matuƙar ruɗe Zara ta ɗauke shi. Ta fara jijjiga shi da lallashin shi, da ƙyar ta samu ta lallashe shi har ta samu ya karɓi mama. Ajiyar zuciya ta sauke. MD ko Little da Ahmad ya ɗauka a hankali ya ce, "Sorry my kid, parent ɗinku sun bar ku a falo sun manta da ku." Daidai lokacin da Little ta farka ita ma ta tsala kuka, da ƙyar suka samu suka lallashi yaran. Sai wajen isha'i suka samu suka yi shiru bayan kowa ya ƙoshi. Su kansu sai sannan suka tuna da yaran sun jima a falon. Dole su sha kuka, suna can wata duniyar ba ma su ji kukan ba. Da dare Ammi ta aiko direba da kular abinci, MD ya fita ya amso. Bayan Zara ta yi wa yaran wanka, wanda MD ya taimaka mata ta shirya su. Kaya ta sanya musu bayan ta feshe su da turaruka na yara masu sanyin ƙamshi. Ita ma dama tunda ta yi wanka ta feshe. Ga shi dama a gyaran da Ammi ta yi mata har da na ƙamshi, don ko waje take zaune sai ya yi ƙamshi. Ko da suka samu yaran suka yi bacci, wata duniyar suka luntuma a daren ranar. Dai Zara ta raina kanta. Washegari ma a falo suka ajiye yaran da safe bayan an shirya su, suka babbaza musu kayan wasa. Su ma iyayen sun yi breakfast. MD ya sungume ta suka koma ciki, suna can suna zuba love ɗinsu kamar Cucu da Asmi da suka zo tun a waje suka fara jiyo kukan yaran, da gudu suka ƙarasa. Suka ɗaɗɗauke su sosai suka sha dabi kafin su samu su yi shiru. Shi ma sai da suka goye biyu tukunna suka samu bacci ya ɗauke su. Sun yi minti 30 a falon amma ba su fito ba. Kallon Asma ta yi ta ce, "Ji fa don girman Allah, yanzu mintin mu nawa a nan? Wa ma ya san daɗewar yaran a falo, ga ƙofa ba rufe da key ba. Don Allah wani mugun ma ba sai a sace yaran suna can ba. Wallahi sai na faɗa wa Ammi." Ta faɗa tana lalubar lambar Ammi. Asma ce ta ce, "Kar ki kira ta don Allah, Allah sai na faɗa mata. Ba iya rainonsu za su yi ba." Ammi na ɗauka Tutu ta ce, "Kin gan mu nan Ammi, mun zo gidan muka iske yaran a falo. Ƙofa a buɗe ba key, sai kuka suke har yanzu kuma ba su waiwaye su ba. Subhanallahi. Irin ta'asar da za su tafka kenan. Dama ina shirin kawo masu aiki su taimaka mata da aiki da kuma nanny ɗin yaran. Bari yanzun yanzun na kira mai sama min 'yan aiki ta samo wacce za ta dinga kula da yaran." Ajiyar zuciya Tutu ta sauke ta ce, "To Ammi." Sai da su Tutu suka kwashe awa guda kafin su ga fitowarsu, hannunsu sarƙe cikin na juna. MD ya sha baƙar shadda da ta mugun amsar farar fatarsa, har wani shining shaddar take tana walƙiya. Zara ko sanye take cikin atamfa super holland, wanda duk a cikin kayan da ta gani a wardrobe ne, duka size ɗinta ne. Ta san aikin Ammi ne, dan bayan dawowarsu ta taɓa amsar size ɗinta. Zara na ganin su Tutu ta saki hannun shi, wajen su ta nufa cikin farin ciki tana murmushi ta ce, "Yanzun kuka zo?" Hararta Asma ta ce, "A'a, nan muka kwana." ‘Yar dariya Zara ta ce, "Sorry, mai da wuƙar." Sauke Little a bayanta da ta yi bacci Asma ta kwantar da ita.
Cucu daman tun da Ahmad ya yi bacci ta sauke shi. Kallon MD suka yi suka gaishe shi, ya amsa musu cikin sakin fuska. Kallon Zara Cucu ta ce, "Ina kwana, antina?" Hararta Zara ta yi, ‘yar dariya Cucu ta yi, MD dai kallon matar tasa kawai yake. Wajen yaran ya je, kowanne ya ba su peck a kumatu kafin ya juya ya kalli Cucu. Ya ce, "Ku yi mata gyaran komai please, kar ki bari ta yi aikin komai, na ba ki amanarta." "Insha Allah yaya." Cucu ta amsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Zara ko kallon shi kawai ta yi, ganin ya kashe mata ido ɗaya ya sanya ta ƙasa da kanta tana murmushi. Sai da MD ya fita su Cucu suka samu damar zolayar Zara. Asma ta ce, "Kun tafi kuna love, kun bar yara sai kuka suke." Dariya Cucu ta yi ta ce, "An tafi sama. An tafi sama musu ƙanne dai. Dan matar yaya twins da triple za ta dinga haifa mana kafin 5 years. Gidan ya cika da yara ta ko'ina." Shegantaka sosai suka dinga mata, wani ta biye su, wani ta ƙyale su. Yanda MD ya faɗa su Cucu suka yi aikin komai banda Zara da ta kula da yaran. Bayan sun gama mata sauran gyare-gyaren, sun ƙara gyara mata kicin ɗinta da jeren da bai musu ba suka sake. Wajen 3 suka ji knocking, Cucu ta je ta buɗe, ganin Anty Zee ce sosai ta yi murna. Bayan ta shigo falon, gaishe ta Zara ta yi, ta amsa cikin girmamawa a tare da cewa, "Ya baƙunta?" "Alhamdulillah," ta faɗa ƙasa-ƙasa. "Masha Allah, Ubangiji ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa." Ta faɗa tana ɗaukar Zara ta ce, "Na yi kewarki ammanmu." Sai da ta ɗan yi wa Little wasa kafin ta ce, "Ki yafa gyale, maza ne za su shigo da kaya." "To," Zara ta faɗa. Gyalenta ta je ta ɗauko ta yafa, fita Zee ta yi, ganinta suka yi da kawai maza na shigowa da jibga-jibgan akwatuna na gani na faɗa. Sai da aka jera akwati 50 reras a falon sosai, su kansu Asma suka yi mamakin kayan lefen. Zee na murmushi ta ce, "To amaryarmu, ga lefe dai mun kawo na ɓangaren ango, sai kuma na ɓangaren Ammi da Cucu. Mun ji dai su shiru." Dariya Cucu ta ce, "Naku wasa ne Anty Zee, kika ga namu sai kun raina naku." Dariya Zee ta ce, "A to mu ga nakun mana." Sosai Zara ta yi mamaki kamar ta yi magana. Yanzu wannan uban kayan duka lefenta ne, ikon Allah. Asma ce ta ari bakinta ta ce, "Kai, masha Allah anty, gaskiya kaya sun yi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Cucu ma ta ce, "To mun gode dai, Allah ya saka da alkhairi, bari mu buɗe mu ga ko kun yi abin kirki." Ta faɗa suna fara bubbuɗe kayan na gani na faɗa. Miƙewa Zee ta ce, "Bari na wuce, na ji Ammi na yi min waya, zan tafi da Little. An jima ya taho da ita, sai na dawo." "To anty, an gode, Allah saka da alkhairi." Ta faɗa tare da miƙewa ta raka ta har bakin ƙofa kafin ta dawo ciki. Sai sannan aka fara buɗe kayan da ita. Dariya Cucu ta ce, Wai da Anty Zee kike jin kunya, shi yasa duk kika wani abun nan? Na ga baki sake da ita ba, ko don haka ne tana da wuyar sabo. Muskilancin tsiya gare ta. Amma ke ai na ga tana sakar miki sosai, ki saki jiki da ita, ba ta da matsala wallahi. Sannan ko wasu shawarwari kike buƙata irin naku na masu aure, za ta taimaka miki, ba ruwanta." Cucu ta faɗa tana dariya. Girgiza kai kawai Zara ta yi ta ce, "Insha Allahu abun. Dan dai ba mu saba sosai ba shi yasa." Sai da suka ɗaɗɗaga kayan, kowace akwati shaƙe take da kaya, banda akwatin zinare ma guda na sarƙoƙi da awarwaro da zobuna, masha Allah. An yi kaya na kece raini. Sai magariba su Cucu suka yi mata bankwana suka wuce ganin dawowar MD. Da dare suna manne da juna ya ce, "My princess, kin ga kaya sun yi miki ko?" Murmushi ta ce, "I ya Musti, na gode, Allah saka da alkhairi ya ƙara buɗi." "Amin matar aljanna." Ya faɗa yana juyar da ita. Washegari nanny ɗin su yaran biyu suka zo, wanda Ami ta ɗauke su suka fara kula da su, inda iyayensu suke zuba love ɗinsu ba kama hannun yaro. Dan MD fita ma gagararsa take, yini yake a gida. Sai da suka kwana 5 kafin su fito, ya zaga da ita gidan ta ga ko'ina, wanda wani wajen ma a mota ya kai ta saboda nisa. Musamman ƙatoton lambun gidan, masha Allah. Gaskiya gidan ya yi matuƙar kyau, cikin gidan ko falo ne guda takwas, kowanne shaƙe da kayan waje, banda biyu da suke ɗauke da irin namu na nan. Sai dai su ma masha Allah, a nan Zara ta gane su ne wanda su Baba suka yi mata kenan. Sosai ta yaba da irin ƙoƙarin da Baba ya yi, bedroom ɗin ɗakin ko 12, kowanne shi ma shaƙe da kaya, na su Triple ma cike da kayansu, banda ɗakin wasansu wanda aka sanya kekuna da abubuwa a compound. Gidan ma a compound ɗin gidan ma har da ɓangaren wasan yara, an zuba uban kayan shaƙatawa na baby. Bambanci da park, ba shi da wani bambanci da park. Ranar Ammi ta turo da nata lefen akwati 15, mamaki duk ya gama cika Zara. To su wannan wane irin kuɗi ne gare su kamar ba su san darajar kuɗi ba? Cikar Zara sati a gidan, tana kallon falo, tana kallo a falo MD ya shigo, tana ganin yadda take fara'a ta san akwai magana. Wajen ta ya nufa tare da rungumo ta ta gefe ya ce, "Rufe idonki." Murmushi ta yi tare da rufewa, ba a yi 2 second ba ya ce, "Open your eyes." Buɗewa ta yi ta ga ya sanya mata kwalin waya ƙirar iPhone 14 a hannu. Ware idanu Zara ta yi ta ce, "Wow!" Murmushi ya ce, "Surprise na farko kenan, tukuicin budurcinki." "Wow!" Zara ta ƙara faɗa cikin ɗoki ta ce, "Thanks. Thank you so much, my love. Allah ya saka da alkhairi. Ya ƙara buɗe." "Amin, princess." Kafin ya miƙar da ita ya ja hannunta suka yi waje daidai wajen dalleliyar jar motar da Zara sai da ta tsorata da ganin kyau irin na motar. Ya ja ta daidai motar ya tsaya yana murmushi, ya zaro key ɗin motar ya miƙa mata. Ya ce, "Ga motarki, my love. Tukuicin bani farin ciki da ba wanda ya bani sai ke. Na haifa min Triple da kika yi." Sannan ya ƙara ɗauko wani key ɗin ya miƙa mata ya ce, "Wannan kuma maƙullin gidanki ne da ke Abuja. Na sanya ni kuka da kika yi. Na rubuta da shaidu da komai. Ya zama naki halak malak." Ai Zara daskarewa a wajen ta yi, ta rasa wane irin farin ciki za ta yi. Kawai sai faɗawa jikin shi ta yi, ba san sanda ta fashe da wani kukan farin ciki ba. Cikin kukan ta ce, "Ba ni da bakin da zan yi amfani da shi wajen gode maka mijina, ka yi min komai a rayuwa. Ka ba ni farin ciki, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya faranta maka fiye da yadda ka faranta min." Ta ƙarasa faɗa cikin kukan farin ciki, murmushi kawai MD ya yi. Yana jin ƙauna da soyayyar matar tashi na fusgarsa. Ya ce, "Amin, my beloved wife, ke kika fara bani farin cikin da ban taɓa tsammani ba. Farin cikin da dukiyata suka kasa saya min, ko me na yi miki ban isa na biya ki tukuicin abin da kika yi min ba na alkhairai." Sosai Zara ta yi ɗokin mota. Murna da farin ciki ba irin wanda bata nuna wa mijin nata ba. Addu'a ko ya sha shi kamar me. Daren ranar Zara ta ba shi haɗin kan da bata taɓa ba shi irin shi ba. Ta jiyar da shi daɗi sosai. Satin su 2 da tarewa, wanda irin love ɗin da suke zubawa mutum ya ji sai ya girgiza. A satin ne aka shirya tafiya Jigawa, gabaki ɗaya suka tafi. Baba, Ammi, Zara, MD sai Triple, kasancewar ta flight suka bi, ba su yi wata tafiya ba suka isa. Sosai Baba ya yi mamakin ci gaba da sauyin da aka samu a garin, yadda ya haɓaka sosai. Kamar ba garin ba, da ƙyar ya iya gane unguwarsu, kai tsaye gidan ƙanin shi mai bi mishi suka nufa. Ai ganin Baba sai da Alhaji Tukur ya tsorata shi da matar shi, a cewar su fatalwa ce. Da ƙyar suka yarda shi ɗin ne, rungume juna suka yi sosai. Alhaji Tukur ya sanya kuka ya ce, "Yaya, kai ne? Daman ashe da rabon za mu sake ganawa, kenan ƙarya ce aka yi mana aka ce an kashe ka." Baba na hawaye ya ce, "Ni ne da kaina, Tukur." Kafin ka ce me, ‘yan uwan Baba sun cika gidan, kowa ya zo sai ya yi kukan farin ciki. Mutumin da ɗaukar su ya mutu ƙasa da shekara 25 su gan shi yanzu dole suka girgiza. Kuma cikin ikon Allah ‘yan uwan Baba duk suna nan da ransu, ba su mutu ba. Nan fa kuma aka fara yi wa Zara kallon mamanta, sai da Baba ya ce musu ba ita ba ce, zai yi musu bayani. A ƙatoton falon gidan aka sauke su, don ba laifi ƙannen Baba dukkaninsu a da can ma da halinsu, bare yanzu da ci gaba ya zo. Shi ma babban gida ne, nan mutane aka yi ta kawo gaisuwa, mutane duk sun cika gidan. Bayan an kawo musu abin tarbar baƙi, ɗaya daga cikin ƙannen Baba, Alhaji Habu, ya ce, "Yaya, muna jin ka, kai mana bayani ina ka shige kai da Zara tsawon shekaru." Nan Baba ya kwashe labarin komai ya ba su, ciki har da haɗuwar shi da jikar shi da kuma rasuwar ‘yarsa da irin taimakon da MD ya yi masa. Salati kowa ke yi, masu kuka na yi, masu tsinewa Mudan na yi. ‘Ya'yan ‘yan uwa ko mata da iyaye sai rungumar Zara suke sosai, kowa ya yi mamakin jin Mudan shi ne ya kashe Hajiya Saratu, wato kakar Zara. Sannan ya yi ƙoƙarin kashe ɗan uwansa. Godiya sosai aka shiga yi wa Ammi da MD. Alhaji Tukur ne ya ce, "Haba, biri ya yi kama da mutum."
Amma abun nan ya zo da mamaki. Mudan fa da shi aka yi suturar Hajiya Saratu ya dinga kukan munafurci. A fuska ya fi kowa shiga tashin hankali. An ce mana 'yan fashin da suka kashe ka suka tafi da gawarka da Zara, har addu'ar uku da sadakar bakwai da ta 40 sai da aka yi muku. Ashe dai da sauran kwananku a gaba. Gaskiya Mudan ba zai gama da duniya lafiya ba. Haba, kenan shi yasa da aka tambaye shi dukiyarka ya ce babu wani abu naka da ke hannun shi, duka ka amsa. Sannan ɓarayin sun kwashe komai. Haka kawai muka ƙyale shi saboda mu kai ka fiye mana komai. Ba mu kuma waiwayarsa a kan dukiyarka ba saboda a ganinmu Fatima marigayiya ita ce magajiyarka fiye da mu. To ba ta nan, da tana raye ne ma a lokacin za mu ce sai mun ƙwatar mata haƙƙinta, ba a yi shekara 2 da faruwar haka ba. Mudan ya kwashe komai nasa da ke nan, har gidan da ka siya masa ya siyar tare da matarsa da 'yarsa Sadiya. Da tun kana nan aka haife ta suka tashi, ya ce wai ya samu wani babban aiki a Kaduna. Babu wanda ya kawo komai a kai. Muka yi mishi fatan alkhairi tunda ya komai tunda ya mu da shi ko a waya. Sosai hankalinmu ya tashi, ka san ɗan uwa da ɗan uwa. Ba mu ƙara samun labarin Mudan ba sai kwanaki. Nan da shekara ba a yi 10 ba, Alhaji Habu ya je garin wani taron su na professional. Suka haɗu da shi, da ƙyar ya bar shi ya kai shi gidan shi, yana mishi faɗa akan me yasa ya baro 'yan uwan shi. Bai ƙara waiwaya ba. Yana hawayen munafunci ya ce wai ba zai iya zama garin ba ne, zuciyarsa ji yake kamar za ta tarwatse saboda rashin ka da ya yi ya sa ya ji garin ya fita a ransa. Haka dai Habu ya masa faɗa ya ce zai dinga zuwa. Ko da Habu ya zo ya faɗa mana, sosai muka yi hamdala jin lafiya yake. Don a tunaninmu ma ko wani abin ya same shi. Takanas sati na zagayowa mu biyar ɗin muka shirya a mota muka je domin mu ziyarce sa mu yi mishi faɗa akan ya dinga ziyartar mu ko hankalinmu ya kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.